A nan kuma sabuwar muhawara ce ta ɓarke a dangane da gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin da kuma tsohuwar gwamnatin da ta wuce ta Muhammad Bazoum. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin irin muhawarar da ake tafkawa a yanzu a waɗannan ɓangarori guda biyu, sai ku fara biyo mu da comment da liking da kuma subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika yanzu haka ana tafka babban muhawara a cikin ƙasar Nijar a dangane da ɓangaren mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin da kuma mulkin farar hular ƙasar Nijar ɗin. Wannan lamari ya zama sabon lamari a cikin ƙasar Nijar ɗin, sai dai kuma hakan ya faranta wa waɗansu daga cikin al'ummar ƙasar Nijar ɗin ta yadda aka dinga fito da gaskiya daga ɗakin da aka ɓoye ta aka fito da ƙarya. Lalle babu shakka a yanzu haka gaskiya ta fara yin halinta a cikin ƙasar ta Nijar. Yanayin yadda aka gane cewa hakika an daɗe ana cutar ƙasar Nijar a gwamnatin demokaradiyya wacce ta wuce ta Muhammad Bazoum. A yanzu kuwa an samu an yi gamantakatar duba da yanayin yadda Abdulrahman Tchiani yake akan kujerarsa ta shugabancin ƙasa na ƙasar Nijar ɗin. Sun tabbatar da cewa wannan babbar riba ce kuma babbar sa'a ce. Irin abubuwan da za a duba a lokacin da waccan gwamnati take ta ita kanta Muhammad Bazoum ta demokaradiyya, an tabbatar da cewa a wannan lokaci 'yan Nijar ɗin ba su da wani 'yanci na kansu. Duk wani 'yanci da suke da shi na ƙasar Faransa ce ita ke da wuƙa da nama, sai da ta juya sai da ta so haka za a yi a cikin ƙasar ta Nijar. Duk da cewa ga ƙasar da take mulkacen ƙasar ta Faransa, amma ba ta da ido a kanta sai dai ido a ƙasar Nijar. Wannan dalilin ya sa Bazoum ko da yana so ya abin kirki ba za su iya barin sa ya abin kirki ba, wanda mabiyan Bazoum ma a tattaunawar da aka yi su ma sun yarda da hakan. Wannan babban dama ne da kuma babban yanci yanzu da aka samu daga zuwan Abdulrahman Tchiani da ya kawo mutanen al'ummar ƙasar Nijar ɗin, ta yadda ya kakkaɓar da duk wancan irin son zuciya na ƙasar Faransa, haka zalika ya zo ya kafa mulkin sa na adalci a cikin ƙasar Nijar. Iya korar ƙasar Faransa da yi daga cikin ƙasar Nijar ɗin ya isa ya tabbatar ma da cewa shi jajirtacce ne kuma haziki ne, haka zalika taimakon al'umma ya zo yi, kuma babu wata ƙasa da ta rage ko ta saura wacce za ta zo ta firgita shi ko ta tsone masa ido, duba da ita ma wacce take ganin tare na ƙasar Nijar ɗin yanzu an nuna ba a neman taimakonta haɗe da tallafinta. Kaga kenan babu wata ƙasa da za ta zo ta zama sanadiyar koma bayan ci bayan ƙasar Nijar ɗin. Lallai babu shakka waɗannan irin su ne irin nasarorin da Abdulrahman Tchiani ya ci, wanda ko ba a lissafa ma duka ba, iya korar Faransa da yi wannan yake tabbatar ma da cewa ƙasar Nijar ɗin ta samu saki haɗe da salama. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan ita ce muhawarar da aka tafka a yau a dangane da masoya Bazoum da kuma masoya Abdulrahman Tchiani. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku.